إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 85 a karatu da muke gabatarwa, littafin Sharh Sunna na al-Imam al-Barbahari. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya masa rahama. A yau za mu karanta matsala ta 121, shafi na 314 insha Allah. Wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan fitinar da ta auku a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. قال المؤلف رحمه الله, mai littafi Allah maɗaukaki masa rahama ya ce, wal kaffu, kuma wajibi ne ka kame bakinka, wajibi ne ga musulmi ya kame bakinsa an harbi aliyin, game da yaƙin da ya auku a tsakanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib wa Mu'awiyata, da kuma Mu'awiya, wa Aishata, da kuma Aisha, wa Talhata, da Talha bin Ubaidillah, wa Zubairi, da kuma Zubair bin al-Awwam, rahimahumullahu ajma'in. Allah madaukake musu rahama baki ɗayansu. Wa man kana ma'ahum, da ma wanda ya kasance yana tare da su. Idan aka ce alkaffu, ka kame bakinka, wal kaffu an harbi aliyin, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wajibi ne ga musulmi ya kame bakinsa, ya tsare harshensa game da korafi dangane da yaƙin da ya auku a tsakanin sahabban Annabi Muhammad, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Muawiyata bin Abi Sufyan, Aishata matar manzon Allah, Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Al-Awwam. Waɗannan manyan sahabbai, Allah madaukake musu rahama. Yace wala tukhasim fihim, kada kai jayayya game da waɗannan sahabbai. Wakil amrahum ila Allah Tabaraka wa ta'ala, ka jingina al'amarinsu zuwa ga Allah, ka jingina al'amarin da ya auku a tsakaninsu zuwa ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wa dhikra ashabi, ina gargaɗinku game da mummunan ambato ga sahabbaina. Idan aka ce dhikra ashabi, yana nufin mummunan ambato. Manzon Allah ya ce ku kiyaye mummunan ambato Game da sahabbaina, wa ashari, da surukaina, wa akhtani, da mazajen ‘ya'yana. Wato da larabci, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 2, shafi na 10. Idan aka ce al-akhtanu min qibalil mar'ati, mijin yarka shine ake kira al-khatin. Al-khatnu shine mijin yarka. Wal ahma'u min qibalir rajuli, sannan matar ɗanka, to waɗannan gefen shi ake kira da al-ahma'u, su ne ake ce ma alhamu. Haka nan kuma mahaifin mijin yarka shi ma ana ce mara alhamu. To gaba ɗayansu, Ibn al-Asir ya ce kalma ta asihiru ya jima'uhuma. Idan aka ce asihiru, ana nufin suriki ta kowane gefe. Saboda haka nan sai ya zamanto kamar ya ce ashari, surukai na gaba ɗaya, sai ya ware wasu daga cikin surukan nasa ya ce wa akhtani, da kuma mazajen yarana. Saboda haka yasa ake kiran Sayyiduna Ali bin Abi Talib khatnu Rasulillah, khatnu Rasulillah, wato mijin yar manzon Allah, zauju ibnatihi, saboda yana auren Fatima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka kalmomi guda uku ɗin nan zaka ringa samun su kusan dukkan su suna ɗaukan ma'ana ɗaya. Idan aka ce alhamu da kuma alkhatnu da as-sihr, idan aka ce alkhatnu ana nufin mijin yarka, alhamu shine matar, wato matar ɗanka. Idan aka ce as-sihiru ana nufin surukinka, kaga kenan ta kowane gefe. Idan aka ce suriki, yana iya ɗaukan ma'anar mijin yarka ko kuma yana ɗaukan ma'anar matar ɗanka. Kalma ta as-sihiru. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi, yana cewa iyyakum, ku kiyaye, ina gargaɗin ku, wa dhikra ashabi, game da mummunan ambato ga sahabbaina, wa ashari, da surukaina, wa akhtani, da kuma mazajen yarana, sune akhtani. Kamar yadda muka ce alkhatnu shine zauju ibnatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kawo hadisi guda wanda yake kafa hujja da shi akan cewa ba daidai ba ne kai mummunan ambato game da sahabin manzon Allah. Wa qawluhu, da kuma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai albarka da ɗaukaka, nazara ila ahli Badrin, ya kalli waɗanda suka tafi yaƙin Badar. Faƙala, sai Allah maɗaukaki ya ce, i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama, fa inni qad ghafartu lakum, saboda na gafarta muku. Allah maɗaukaki ya ce ma duk wani sahabi da ya samu halittar yaƙin Badar, Allah maɗaukaki ya ce kana iya aikata abin da ka ga dama saboda ko na gafarta maka. To idan aka samu waɗannan hadisai guda biyu, kaga suna hana dukkan musulmi yayi mummunan ambato game da sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matsala tana buƙatar bayanin al'amura guda uku. Abu na farko, hadisin da ya kawo da fari shine iyyakum wa dhikra ashabi. Wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah. Wato an samu hadisi daga Sahal bin Sa'din as-Sa'idi. Shi Sahal bin Sa'din sahabin Annabi Muhammad ne, shine mutum na ƙarshe wanda ya rasu a garin Madina daga cikin sahabban manzon Allah. Akhiru man mata bil Madinati min as-sahaba. Sahabin Annabi Muhammad na ƙarshe wanda ya rasu a garin Madina, kuma mahaifinsa ma sahabin manzon Allah. Sannan Sahal bin Sa'din yana cikin sahabbai waɗanda sun samu shekaru fiye da 100 a duniya kafin Allah ya karɓe su. Yana ba da labari ya ce, lamma qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata min hajjatil wada', A lokacin da Annabi Muhammad ya tafi aikin hajji na bankwana, an gama aikin hajji, da ya dawo, a lokacin da ya iso garin Madina, sa'idal mimbara, sai ya hau kan mimbari. Ya hau kan mimbari ya yi masahabbansa huɗu ba, fahamidallah wa asna alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi godiya ga Allah, ya yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun makala, sannan sai Annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Aba Bakarin lam yasu'uni qattu. Lallai Sayyiduna Abubakar bai taɓa ɓata min rai ba. Kalmar da ta fara fitowa daga bakin manzon Allah ke, lallai Sayyiduna Abubakar bai taɓa ɓata min rai ba. Sai ya ce fa'arifu lahu bidhalika, kusan da wannan ga Sayyiduna Abubakar. Ya sake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni radin an Abi Bakarin, ni na yarda da Abubakar, wa Umara, na yarda da Sayyiduna Umar, wa Usmana, na yarda da Sayyiduna Usman, wa Aliyin, na yarda da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wa Talhata, da Talha bin Ubaidillah, wa Zubair bin al-Awwam, wa Sa'ad bin Abi Waqas, wa Abdurrahman bin Auf. Manzo Allah ya jera waɗannan sahabbai ya ce na yarda da su. Sai ya ce wal muhajirin al-awwalina radin, waɗanda suka yi hijira na farko su ma na yarda da su. Sai manzo Allah ya ce fa'arafu zalika lahum, kusan da wannan gare su. Sai sake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ihfazuni fi ashabi, ku tsare ni ta hanyar tsare sahabbaina. Wato idan ka tsare sahabi manzon Allah kamar ka tsare Annabi Muhammad. Ku tsare ni ta hanyar tsaron sahabbaina, wa ashari, da surukaina, wa akhtani, da mazajen ƴaƴana. To kaga kenan asalin inda shi malamin nan ya ɗauko wannan hadisin kenan. Wannan huɗuba ta manzon Allah a lokacin da ya dawo daga hajjin bankwana. To sai manzon Allah ya ce la yatlubannakum Allahu bi mazlamati ahadin minhum, kar ku yadda a lahira Allah maɗaukaki ya neme ku da cewar kun cuci wani daga cikin waɗannan. Ihfazuni, ya ce ku kiyaye ni, ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wa idza mata ahadun minhum, idan ɗaya daga cikin su ya rasu, faqulu fihi khairan, sai ku faɗi alkhairi game da shi. Wannan hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir, littafin al-Imam at-Tabarani. Amma malaman hadisi suna cewa isnadinsa yana da rauni, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 3237. To daga wannan hadisin ne al-Imam al-Barbahari ya ciro wannan kalmar da ya saka a cikin wannan matsala din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nasu ihfazuni fi ashabi wa ashari wa aktani. Shine ya ce iyyakum wa dhikra ashabi wa ashari wa aktani, kamar ya kawo hadisin ar-riwayatu bil ma'na. Allah ya mishi rahma. Sannan akwai wata riwaya da al-Imam al-Tabarani ya sake kawo ba, hadisin Iyabu al-Ansari, shi ma kanat lahu suhba, yana cikin sahabban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazuni fi ashabi, ku tsare ni ta hanyar tsaron sahabbaina, wa ashari, da surukaina. Faman hafizani fihim hafizahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda ya tsare min waɗannan, wanda ya tsare min sahabbai, ya tsare min surukaina, to Allah zai tsare shi a duniya da lahira. Wa man lam yahfazni fihim, wanda bai tsare min su ba, takhalla Allahu anhu, to Allah zai fita harkansa. Wa man takhalla Allahu minhu, wanda duk Allah ya fita harkansa, aw shaka an ya'khudhahu, to babu makawa Allah zai kama shi. Ita ma wannan riwaya tana da rauni, tana silsilatu da'ifa, hadisi na 2104. To a hadisin da ya inganta wanda ke kama da abin da shi malamin da yake ƙoƙarin tabbatar mana ta wajen tsaron sahabban Annabi Muhammad, shine hadisin da Sayyiduna Umar da kansa ya ruwaito daga manzon Allah. Sayyiduna Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya ce ihfazuni fi ashabi fa innahum khiyaru ummati.
Manzon Allah ya ce ku tsare min sahabbai, su ne mafi alkhairin al'ummata. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Ku tsare sahabban Annabi Muhammad, saboda sahabbai su ne mafi alkhairin al'ummar manzon Allah. Idan ana magana waɗanda suka fi alkhairi, to babu shakka sahabban manzon Allah ne. Wato wannan ya samu tarihi, tarihin yana da tsawon gaske, ko malaman tarihi duka sun kawo, yana littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, yana mujallal na 9 shafi na 656. A shekara ta 16 daga hijiran manzon Allah, lokacin an riga an naɗa Sayyidina Umar shine shugaba ga watan Rabiul Awwal. Abu Ubaida yana daga cikin kwamandojin yaƙi a zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Abu Ubaida bin Al-Jarrah, Allah ya kara masa yarda. Shi ya samu nasarar Damascus, ya karɓe birnin Damascus. Daga wannan lokaci wannan birni ya zama na musulmai. Abu Ubaida, sahabin manzon Allah, yana cikin mutane 10 da manzon Allah ya musu albishi da samun aljanna. To da ya ga Abu Ubaida, da ya ga cewar ya samu nasarar Syria, kataba ila ahli Iliya yad'uhum ila Allah wa ila al-Islam. Sai ya rubuta takarda ya aikawa mai kulawa, mai tsaron wato birnin Kudus. Ya aika masa, a lokacin birnin Kudus yana hannun Kiristoci. Sai ya aika mai takarda yana kiransa zuwa ga addinin Musulunci, au yabzuluna aljizya au yu'zanuna bi harbin, ɗayan uku, ko dai su musulunta ko kuma su yarda za su kasance a ƙarƙashin mulkin Musulunci, don haka za su riƙa biyan haraji da ake kira aljizya, ko kuma na ukun shine su fito a gwabza yaƙi. Ɗayan uku. Abu Ubaida ya aika wannan wasiƙa zuwa ga Rumawa Kiristoci waɗanda suke kulawa da wato birnin Kudus. Fa abau an yujibu ila ma da'ahum ilai. Sai waɗannan mutane da suke birnin Kudus, Kiristocin, suka ƙi yarda su amsa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan. Farakiba ilaihi fi junudihi. Saboda haka daga nan Damascus sai Abu Ubaida ya hau kan doki da sauran sojoji musulmai suka isa Kudus, suka yi mata ƙawanya. Wastaklafa ala Dimashq Sa'id ibn Zaid. Don haka kafin ya bar Damascus sai ya naɗa shugaba, shine Sa'id ibn Zaid, wanda shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafi Baitul Maqdis, sun mahasara, yayi mata ƙawanya saboda sun tabbata ba za su iya yaƙe shi ya ƙasa ba. Don haka yasa yayi mabinnin ƙawanya sai da aka samu watanni 6. Dayyaka alaihim hatta ajabu ila sulh. Ƙarshe dai suka amsa cewa za su yi sulhu da Abu Ubaida bin al-Jarrah bi sharɗi, amma sharaɗin shine shi babban kiristan da yake kulawa da Baitul Maqdis ya ce ga sharaɗi, an yaqdama ilaihim Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab. Za su miƙa wannan birnin Qudus ga musulmi, amma sharaɗi Sayyiduna Umar da kansa zai taso daga Madina, sai ya taho, su shi ne za su danka wa birnin Kudus gare shi, ba za su danka birnin Kudus ga Abu Ubaida bin Jarrah ba. Fakataba ilaihi Abu Ubaida bizalika. Saboda haka sai Abu Ubaida ya rubuta takarda ya aiko Madina ga Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Da wasiƙa ta iso ga Sayyiduna Umar, fastashara Umarun nasu fi zalika. Sayyiduna Umar sai ya kira manyan sahabbai, ya nemi shawararsu, me kuke gani ga abin da shugaban Baitul Maqdis ya aiko akan cewar ba zai danka masallacin Kudus ga musulmai ba, sai dai idan ni da kaina ne na tafi? Wannan shine sharadi. Fa ashara Usman bin Affan bi Allah yarkaba ilai. Sayyidina Usman ya ce masa Sayyidina Umar, kar ka tafi, liyakuna ahqara lahum wa argama li unufihim. Ba wai saboda akwai wani makirci da suke wanda za su iya yi ba ne. Wato idan Sayyidina Umar bai tafi ba, ya nuna musu Sun yi kaskanci, wato ba su kai a ce Sayyidina Umar ya tashi daga Madina har ya tafi saboda su ba. Shi fahimtar Sayyidina Usman kenan, wato wannan shi zai gwada musu kaskancin su. Wa ashara Ali ibn Abi Talib bil masir ilayhi, amma Sayyidina Ali fa sai ya ce ma Sayyidina Umar, ni shawara ta ya kamata ka tafi, tunda an samu wasiƙa daga Abu Ubaida, ni shawara ta ka tashi daga Madina ka je Baitul Maqdis, liyakuna akhaffa wata'atan 'ala almuslimin fi hisarihim bainahum. Idan ka tafi, kaga ka kawo sauƙi ga musulmai, sojojin musulmai da suke kawanya ma Baitul Maqdis, tunda an samu wata 6. Fa hawiya ma qala Aliyun, Sayyidina Umar sai ya ɗauki shawaran Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wa lam yahwa ma qala Usman, bai ɗauki shawaran Sayyiduna Usman bin Affan ba. Wa sara bil jayshi nahwahum, saboda haka Sayyidina Umar sai ya hada rundunoni ya bar Madina ya kama hanyar Baitul Maqdis. Wastaklafa alal Madina, kafin ya bar Madina sai ya ce Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kai ne shugaba wato a madadina. Ya nada Sayyiduna Ali a matsayin shine shugaban musulmai kafin Sayyidina Umar ya dawo. Wasara al-Abbas bin Abdul Muttalib ala muqaddimatihi. Abbas babban manzon Allah yana da rai a wannan lokaci, Allah ya kara masa yarda. Abbas bin Abdul Muttalib babban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana da rai, saboda haka yana ainihin cikin sojoji da suka yi tafiya da Sayyidina Umar, yana gaba ana tafiya tare da shi. Don haka wannan ya samu labari mai tsawo saboda abubuwa muhimmai waɗanda suka auku a wannan tafiya. Daga cikin labarin da aka samu, anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu rakiba min al-Madina ala faras, ya hau doki li yusri as-sayra, maimakon ya haura gumi saboda tafiyar ta yi sauri. Ba'da mastaklafa alaiha Ali ibn Abi Talib, bayan ya shugabantar da Sayyidina Ali ga Madina, fasara hatta qadimal Jabiya. Sayyidina Umar yana tafiya sai da ya iso Syria. Akwai wani guri da ake kiransa Aljabiya. Aljabiya gurin yana nan har yanzu. A wannan lokaci nan ne sansanin sojojin musulmai waɗanda suke kai hari sassan duniya, shine babban sansani. Sayyidina Umar sai ya tafi wannan gurin. Fa nazala biha wa khataba bil Jabiya. Sayyidina Umar ya sauka a wannan sansani na sojojin musulmai din, ya gabatar da huɗuba tawila, huɗubar tana da tsawo, baliga, kuma huɗubar tana da tasiri, huɗubar tana gwada ilimin Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Sun masalaha Umaru ahlal Jabiya, mutanen wannan guri dama sun riga sun ba da kai ga musulmai. Wa rahala ila Baitul Maqdis. Daga nan Sayyidina Umar sai ya kama tahiya zuwa masallacin Qudus. To akwai riwayar da Jabir bin Samura as-Suwa'i, shi ma sahabi ne, lahu suhba mashhura. Jabir bin Samura yana daga cikin sahabban manzon Allah, yana cikin waɗanda suke tare da Sayyidina Umar a wannan tafiya. Yace khatabana Umar bin Jabiya, Sayyidina Umar yayi mana huɗuba a wannan sansanin mayaka din. Faqala, sai ya ce, inna Rasulullahi qama fina misla maqami fikum. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya taɓa miƙewa a tsakanin mu sahabbai kamar yadda ni na miƙe a tsakaninku a yanzu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ihfazuni fi ashabi, ku tsare ni game da sahabbaina. Ka duba inda Sayyidina Umar yake gabatar da hudubar, ba ma a Madina ba ne, ya isa ya kusan isa birnin Damascus. Yace ga abin da manzon Allah ya faɗa mana, ihfazuni fi ashabi, ku tsare ni game da sahabbaina, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke bin bayansu, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka zo a bayansu. Kaga kenan ya kamata musulmi ya zama yana daraja sahabban Annabi Muhammad. Sahabban manzon Allah su ne makura. Baya ga daraja Annabi Muhammad, babu mutumin da ya kamata ka daraja shi kamar sahabinsa. Sai manzon Allah ya ce sai waɗanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah, darajar ta zama ita ce take bin bayan nasu. Manzon Allah ya ce thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan waɗancan, su ma a daraja su. Kaga yadda annabi ya jera matakin farko sahabbansa, manzon Allah ya ce a tsare su, waɗanda suka biyo bayan sahabbai su ma a tsare su, waɗanda suka biyo bayan waɗancan su ma a tsare su. To sai annabi ya ce thumma yafshul kazib, to bayan waɗannan ƙarya za ta yaɗu, hatta yashhadu ar-rajulu wa ma yustashhadu, za a kai lokacin da mutum yake ba da shaida ba a nemi ya ba da shaida ba, wa ya halifu ya rantse, wa ma yustahlafu ba a nemi ya rantse ba. Za a kai lokacin da mutum yana magana yana rantsuwa, babu wanda ya ce ka rantse. Wato wannan yake nuna maka a zamanin manzon Allah babu haka. Amma a yanzu haka ka sani zaka ga akwai mutumin da bai magana sai ya haɗa ta da rantsuwa. To annabi yana faɗin cewa wannan zai taho ne bayan zamunna masu albarka sun wuce. Allah ka tsare mu. Wannan huɗuba ta Sayyiduna Umar kaɗan ce na gutsuro, tana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1927, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 206. Akwai riwayar da ta zo, manzon Allah, Sayyidina Umar ya ce, manzon Allah ya ce mana, usikum bi ashabi, ina muku wasiya game da sahabbaina, thumma alladhina yalunahu, thumma yafshu al-kadhibu hatta yahlifa ar-rajulu wa la yustahlafu wa hatta yashhada wa la yustashhadu alaykum bil jama'a. Sai manzon Allah ya ce ku zama masu haɗa kai, wa iyyakum wal furqa, ku kiyaye rarrabuwa, fa inna shaytana ma'al wahidi, shaytan yana kasancewa tare da mutum ɗaya, wa huwa min al isnaini abadu, amma idan aka samu musulmi biyu a haɗe, shaytan ya fi tsoron su. Wato idan kai kaɗai ne, shaytan yana rena ka saboda yana ganin zai yi nasara, amma idan ku biyu ne, to kuna zama abin tsoro ga shaytan. Sai manzon Allah ya ce la yakhluwanna rajulun bi imra'atin, kada mutum ya keɓe da wata mace wacce ba tashi ba. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, salasa mirarin, la yakhluwanna rajulun bi imra'atin. Sai manzon Allah ya ce duk sa'ilin da aka samu mutum ya keɓe da wata mace, illa kana salisa huma shaytan, face na ukun su shine shaytan. Sai manzon Allah ya ce man arada buhubuhatal jannati, duk wanda ke son ya samu tsakiyar aljanna, falyalzamil jama'a, to ya riƙi jama'a waɗanda suke riko da tafarkin sahabban annabi Muhammad. Faman sarratu hasanatuhu, idan mutum kyakkyawan aikinsa yasa ya ji daɗi, idan ka tuna wani abu mai kyau da kai sai ka ji daɗi, wa sa'atuhu sayyi'atuhu, ka tuna wani abu mara kyau da kai sai ka ji ranka ya ɓaci. Manzon Allah ya ce fa zalikal mu'min, to wannan mumini ne. Duk sa'ilin da zaka tuna wani abu da ka taɓa yi mara kyau sai ka ji ranka ya ɓaci, ka tuna abu mai kyau da kai ka ji ranka ya yi maka daɗi, manzon Allah ya ce wannan alamar imani. Wannan duk yana cikin huɗubar Sayyidina Umar. Wannan kuma yana Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2165. Wato wani abin sha'awa game da Sayyidina Umar, a lokacin da ya tafi Baitul Maqdis ya tarar da Kirista da suke shugabantar Baitul Maqdis sun kori Yahudawa gaba ɗaya. Ba su yadda wani Bayahuda ya zauna a Baitul Maqdis ba, wannan birnin gaba ɗayanta. Amma sai na Umar da ya tafi ya ce duk inda Bayahuda yake, in dai dama can a Baitul Maqdis yake, ya dawo. Sai da aka samu Yahudawa gida wato mutum 80 waɗanda suka dawo Baitul Maqdis a dalilin Sayyiduna Umar. Amma in ka lura sai ka ga yanzu akasin haka ne, Yahudawan suke koran musulmai daga Baitul Maqdis. Sayyidina Umar ya nemi su dawo, ‘yan kasuwa Kiristoci, sai na Umar ya ce duk su dawo, kowa ya ci gaba da harkarsa. Allah ka samu iya koyi da su. Wannan shine abu na farko. Don haka abin da malamin nan ya kawo da cewar manzon Allah ya yi wasiyar a tsare sahabbai ya samu hadisi ingantacce babu shakka daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Abu na biyu, akwai dalilai waɗanda aka samu waɗanda suke haramta zagin sahabban Annabi Muhammad. Banda wannan ma hadisin akwai dalilai da dama don abin da manzon Allah yake nufi da cewa iyyakum wa dhikra ashabi, wato manzon Allah yana nufin ku kiyaye mummunan ambato ga sahabbaina, mummunan ambato ko da ba zagi ba ne. Nassi na Alqur'ani, hujja ta farko, Alqur'ani ya tabbatar mana wannan bai dace ba. A Suratul Ahzab aya ta 58, Wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Duk waɗanda suke aibanta muminai maza da mata ba tare da sun aikata wani abu ba, waɗannan sun ɗauki babban laifi a wajen Allah. Ai kaga kenan babban laifi ne idan aka ce muminai daraja ta farko su ne sahabban manzon Allah. Duk wanda zai yi ɓatanci ga sahabin Annabi Muhammad, babu shakka yayi babban aiki wanda zai kare kansa a ranar tashin kiyama. Allah shi kare mu. Na biyu, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce kana baina Khalid bin al-Walid wa baina Abdurrahman bin Auf shay'un fasabbahu Khalid. Lokacin manzon Allah yana da rai, an taba samun rikici a tsakanin Khalid da Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf yana cikin waɗanda Annabi Muhammad ya musu albishi da samun aljanna suna da rai. To lokacin da saɓani ya shiga tsakaninsu, sai Khalid ya zage shi. Kaga dai dukkan su sahabbai ne. Dukkan su sahabbai ne. Khalid sahabi ne, Abdurrahman bin Auf sahabi ne, kuma dukkan su almuhajiruna ne. Kowannen su hijira yayi daga Makka zuwa Madina. Amma Abdurrahman bin Auf babu shakka ya riga Khalid musulunta da dadewa. Lokacin da Khalid ya zage shi, sai manzon Allah ya ce la tasubbu ahadan min ashabi. Kaga kenan Khalid din ma sahabi ne, amma manzon Allah yake cewa kar ku yadda ku zagi wani daga cikin sahabbaina. Kamar manzon Allah yana nufin kar ku yadda ku taba as-sabiquna al-awwaluna. Kaga kenan manzon Allah yana daraja sahabbai waɗanda suka fara karɓar musulunci. Manzon Allah ya ce fa inna ahadakum law anfaqa misla uhudin ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Da a ce mutum zai ba da sadaka, sadakar da ta kai girman dutsen Uhudu, ladansa ba zai kai na sahabi da ya bayar da rabin mudun hatsi sadaka ba. Manzon Allah ya ce ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Babu shakka kana iya wani aiki na lada wanda zaka samu lada fiye da wanda sahabi manzon Allah bai samu ba, amma banda gefen sadaka. Zaka iya wani aiki na jiki ka samu lada mai girma, ladan da wani sahabi bai samu irin shi ba, amma tabbas banda gefen sadaka. Manzon Allah ya ce komai yawan sadakanka ba ka kai ladan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ayata alqur'ani la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Wanda ya ba da sadaka, in ji Allah maɗaukaki a suratul Hadid aya ta 10, mutumin da ya ba da sadaka min qabl al-fath, kafin a samu fathu Makka, kaga kenan yana cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah. Wanda ya ba da sadaka wa qatala, ya samu damar yaƙi, baya zama daidai da wanda ya ba da sadaka a bayan fathu Makka. Allah madaukake ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ladan su yafi girma fiye da duk mutumin da ya ba da sadaka a bayan fathu Makka. Kaga dukkan mu ɗin nan muna zamani ne bayan fathu Makka. Saboda haka Allah ya kasa musulmai kashi biyu, da waɗanda suka karɓi addinin musulunci qabla fathi Makka da kuma waɗanda suka karɓi addinin musulunci ba'da fathi Makka. Allah madaukake ya ce ladan su ba ɗaya ba ne, ko da dai kowa zai samu lada bisa aikin alkhairi da ya gabatar. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Muslim, babu tahrimi sabbi sahaba. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim yayi wanda yake nuna haramcin zagin sahabban manzon Allah. Shine ya kawo hadisi na 2541. Mutum na uku shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah da yake kama da haka. Manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, sai dai faɗa sau biyu, kada ku zagi sahabbaina, kada ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban. A riwayar Abu Huraira, manzon Allah ya ce da dai mutum zai ba da sadaka na zinari, wanda bai taho ta riwayar Abu Sa'id al-Khudri ba, ka ba da zinari sadaka girmansa ya kai dutsen Uhudu, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, Ladanka bai kai mudu ɗaya na hatsi da sahabi ya bayar sadaka ba, ba zai ma kai rabinsa ba, iji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisin Abu Huraira yana babi guda, al-Imam Muslim ya kawo shi, shine hadisi na 2540, shine farko kafin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Mutum na uku ita ce Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah ka la'anci wanda ya zagi sahabbaina. Hadisin Aisha yana al-Mu'jamul Awsat da kuma al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, kuma hadisin yana da kyau kamar yadda ya zo a cikin Majma'u Zawaid na al-Imam al-Haisami. Mutum na biyar Abdullah bin Umar, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah ka la'anci wanda ya zagi sahabbaina. Hadisin Abdullah bin Umar shi ma yana al-Mu'jamul Kabir. Mutum na shida Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sabba ashabi, wanda ya zagi sahabbaina, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya ta tabbata a kansa. Shi ma hadisin sa yana al-Mujamul Kabir wa huwa hasanun bi majmu'i turuqihi. Saboda haka in ka dubi Silsilatu Sahiha hadisi na 2340, zaka ga waɗannan hadisai babu shakka isnadin su yana da kyau. Mutum na bakwai shine har yanzu Abu Sa'id al-Khudri, wanda akwai riwayarsa da al-Imam al-Hakim ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la yabghuduna ahlal baiti ahadun illa adkhalahu Allahu an-nar. Babu mutumin da zai ƙi mu, babu wanda zai ƙi iyalan gidan manzon Allah face sai ya shiga wuta, in ji manzon Allah. Duk wanda ya ƙi iyalan manzon Allah to makomarsa wuta ne. To in ka dubi waɗannan hadisan sai ka ga sun dace da abin da al-Imam Barbahari yake tabbatar mana, saboda yana da haɗarin gaske. Akwai tsinuwar Allah wanda Annabi Muhammad ya tabbatar akan wanda ya zagi sahabbansa. Idan aka ce sahabbai, ya haɗa da matan Annabi da yaransa da kuma surukansa. Amma duk da haka sai aka samu hadisin da manzon Allah ya ware, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ƙi, a zuciyarka ka ji baka son iyalan manzon Allah, la yabghuduna ahlal baiti ahadun illa adkhalahu Allahu an-nar. Duk mutumin da ya ji baya son iyalan manzon Allah, da wannan mutumin babu ko shakka sai Allah ya sa shi a wuta. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2488. To kaga ya tabbata cewa kar ka yadda a samu a zuciyarka akwai kin sahabin Annabi Muhammad. Karka yadda a zuciyarka a samu akwai kin wani daga cikin iyalan manzon Allah. Iyayya ga iyalin Annabi Muhammad babu shakka hadari ne. Iyayya ga wani sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu shakka hadari ne. Yana daga cikin abin da Annabi ya hana tun yana da rai. Manzon Allah ya hana. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda duk su sahabbai sun sani. Saboda haka yasa Sayyidina Umar ya gabatar da wannan huduba da ya tafi ƙasar Syria, da yake ba ƙasar Larabawa bace, ba ainihin Madina da ya sani ya saba ba ne. A lokacin da Sayyidina Umar ya tafi yankin Syria, wanda ya hada da baki, akwai mutane baki waɗanda ba san al'amarin musulunci ba, ya zama yana daga cikin abin da Sayyidina Umar ya gabatar da huduba gare su: ku kiyaye kiyayya ga sahabban manzon Allah. Abu Zar al-Ghifari ya ce kharaja Rasulullahi ala ashabihi. Akwai lokacin da manzon Allah ya fito ga sahabbai, ya fito daga cikin gida, wa hum yatazakaruna shay'an min al-qadari, sai samu sahabbai suna muhawara akan kaddara, muhawara akan kaddara. Kaddara wato abin da Allah ya riga ya hukunta zai auku sai ya auku. To sai samu sahabbai suna muhawara akan ta.
Fa kharaja mughdaban ka'annama fuqi'a fi wajhihi habbur rumman. Manzon Allah ya fito yana cikin fushi da bacin rai, fuskarsa har launin ta canza. Da kaga fuskar manzon Allah ka san annabi ransa ya ɓaci. Faqala, sai manzon Allah ya ce, abi hadha umirtum? Yanzu wannan shine umarnin da Allah ya muku? Aw ma nuhitum an haza? Ashe ba a hana ku jayayya game da wannan ba? Sai manzo Allah ya ce, inna ma halakatil umamu qablakum fi haza. Abinda ya hallaka al'ummomi da suka zo kafin ku saboda muhawara ne akan kaddara. Sai manzon Allah ya gaya musu ya ce, idza dhukira al-qadaru fa amsiku. Da zaran an kawo maganan kaddara, kai musulmi ka kame bakinka. Idan aka taba maganan kaddara, ka kame bakinka, saboda al'amarin kaddara sirri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda ya san wannan sirri sai Allah. Saboda haka ba bayanin da za ka yi. Abin da ya tabbata shine dole musulmi ya yi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairinsa da sharrinsa. Da zaran an yi magana akan kaddara, to kar a shiga a tattauna al'amarinta. Manzon Allah ya ce fa amsiku, na farko kenan. Na biyu, wa idza zukira ashabi fa amsiku. Da zaran an kira sunan sahabbaina, to ku kame bakunanku, in ji manzon Allah. Wa idza zukiratin nujum, idan aka ambaci taurari, fa amsiku, ku kame bakunanku. Kaga abubuwa guda uku annabi ya hada a lokaci guda. Kuma wannan ba wai Abu Zarr al-Ghifari kadai ba, an samu hadisin Sauban, Sa'ad bin Abi Waqas, Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Ubaid bin Abdul Ghaffar maulan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai riwaya ta Abdullah bin Mas'ud. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 11, shafin 477, ya kawo misalai game da tsawatar wanda annabi ya yi a game da tattauna al'amarin sahabban annabi Muhammad. Abin da ya zamanto na saɓani da ya auku a tsakaninsu ba ƙaramin kuskure ba ne. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 34, hadisin Abu Fatawa yana mujallar na 3, shafi na 152, yana cewa wa min usuli ahli sunnati wal jama'a, yana daga asali abin da aqidar ahli sunna ta tabbata akai, wajibi ne musulmi ya san da wannan. Asali abin da aqidar ahli sunna ta tabbata akai, salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillah. Zuciyarka ta kuɓuta game da sahabban manzon Allah, harshenka ya kuɓuta game da sahabban manzon Allah, kama wasafahum Allah bihi. Wannan shine umarnin Allah a suratul Hashr aya ta 10. Walladina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan su, sahabbai kenan, yaquluna, suna cewa, rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda sun riga mu imani. Su waye suka riga mu imani? Su ne sahabban manzon Allah. Kaga wannan aya ce ta Alqur'ani, Allah ke karantar da mu abin da ya dace ga musulmi kenan. Ka yi makanka addu'a Allah ya gafarta maka, ka roƙa wa magabata su ma gafaran Allah. Wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kar ka sa a samu kiyayya a zukatanmu, kar ka sa a samu wani wato kunci a cikin zukatanmu, lilladina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana, ya Allah, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai tausayi ne, Allah kai mai jin kai ne. Ka duba yadda Allah madaukake maimaita kalmar ta rabbana, rabbana, an fara da ita kuma an kare da ita, saboda ya nuna maka babban abin da ya kamata musulmi ya riƙe kenan. Ka riƙa addu'a Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya gafarta wa magabata. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar mana. Yace wa ta'atun nabi, kuma ya kamata mu yi ma annabi Muhammad biyayya. Ta ina ne za mu yi wa manzon Allah biyayya? Hadisai masu ɗimbin yawa kamar yadda muka karanta sun tabbatar annabi ya ce la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Wa yaqbaluna ma jaa bihi alkitabu was sunna wal ijma'. Ya kamata mu karɓi duk abin da alqur'ani ya zo da shi, abin da sunnar Manzon Allah ta zo da shi, abin da fahimtar malamai ta haɗu a kai.
Min fadailihim wa maratibihim. Hadisai sun zo da bayanin falalan sahabban Annabi Muhammad. Hadisai sun zo da bayanin martabobi a tsakanin sahabban manzon Allah. Wa hum ma'a dhalika la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahaba ma'sumun an kaba'iril ismi wa sagha'irihi. Ahlus sunna suna yarda da cewa sahabbai suna da daraja, amma Ahlus sunna ba sa ɗaukan wani sahabi a matsayin ma'asum wanda baya aikata laifi a wajen Allah. Wato Ahlus sunna suna ganin babu mutane da darajarsu ta kai ta sahabban Annabi Muhammad, amma kuma Ahlus sunna ba sa ɗaukan wani akan cewa ba zai yi laifi ba in ba manzon Allah ba. Annabi Muhammad shine kadai ma'sumi. Bal tajuzu alaihim dhunubi fil jumla, suna iya laifi saboda mutane ne, kamar yadda manzon Allah yake cewa kullu bani adama khata'un, komai addinin mutum ana iya samun shi yayi laifi, komai addininsa. Walahum min as-sawabiqi wal fada'il. Amma me ya kamata ka duba? Ka duba irin abin da suka riƙe, abin da suka samu na falala wanda sun tsere ma kowa. Alal misali, ana iya samun malami ya aikata wani abu na laifi, amma abin da za ka duba shine me ya alkhairin da malamin ya gabatar a rayuwarsa. Wato wannan alkhairin shi za ka duba ba laifinsa ba. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake karantar da mu. Ma yujibu maghfirata ma yasduru minhu, wanda in ka dubi rayuwar sahabbai kai ka sani wannan hidima da suka yi musulunci kadai yana iya wajabta samun gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala gare su. In sadara hatta innahu yughfaru lahum min as-sayyi'ati ma la yughfaru liman ba'dahu. Domin idan ma akwai waɗanda za a ba musu gafara, to babu shakka ba waɗanda suka fi cancantan samun gafaran Allah kamar sahabban Annabi Muhammad. Me ya dalili? Li'anna lahum min al-hasanati allati tamhu sayyi'ati, saboda suna da ayyuka masu kyau waɗanda suke iya goge laifukansu. Ma laysa liman ba'dahum, abubuwan da suka aikata wanda wanda ya zo daga baya ba zai taɓa cin musu ba har abada. Yanzu duk ilimin da muke samu na addinin Allah muna samun sa ne ta hanyar sahabban manzon Allah. In ba dalilin su ba, wallahi da ba mu san Allah ba, da ba mu san waye Annabi Muhammad ba. To idan ka duba kamar yadda Allah Annabi yake cewa man da'a ila khairin, duk wanda ya kira wasu zuwa ga alkhairi yana samun lada gwargwadon yawan waɗanda suka yi aiki da wannan alkhairi. To sai ka ƙirga alkhairin da sahabban Annabi suke samu, yawan ladansu, bayan da za a yi a ce aikinsu ya zo daidai da namu. Wa qad sabata bi qawli rasulillah, ya tabbata Annabi da kansa ya ce innahum khairul qurun. Manzon Allah ya ce dukkan ƙarnoni da aka yi a duniya babu ƙarni mafi alkhairi kamar ƙarnin sahabbansa. Wa innal mudda min ahadihim idza tasaddaqa bihi kana afdala min jabal Uhud zahaba. Sahabi ya ɗauki mudu ɗaya na hatsi ya bayar sadaka, kai ka ba da zinari wanda girmansa ya kai dutsen Uhudu sadaka, manzon Allah ya ce ladansa ya fi naka, saboda la'akari da cewar ya riga ka. Duk wanda aka ce ya riga ka karɓan addinin musulunci, to dole darajarsa ta fi naka. Aw ghufira lahu bi fadli sabiqatihi aw bi shafa'ati Muhammadin. Yace ka kaddara ma sun yi laifi, idan sun yi laifi in ka dubi ayyukan alkhairi da suka gabatar, ai Allah yana cewa innal hasanati yudhibna sayyi'ati, kyawawan ayyuka suna goge munana. Yace kai koda ba su goge ba, ai ya tabbata cewa manzon Allah zai yi ceto a ranar tashin kiyama. To idan ko Annabi zai yi ceto, suwaye waɗanda ya kamata manzon Allah ya fara ceton su? Kai ka sani sahabbansa ne. To ta duk inda ka duba kai ka sani sahabban manzon Allah darajar su babu shakka ta fitan. Yace a wubtuliya bi bala'in fi dunya, sannan tana yiwuwa ma idan sahabi ya aikata wani laifi, to daga baya Allah ya jarabce shi da wani bala'i. Bala'i kuwa yana zama kafara. Idan mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ko wata musiba a dalilinta, fa idza kana fi dhunubil muhaqqaqa, kasancewar ya aikata laifi, musamman a kaddara yayi laifin Saboda wata jarabawa da Allah ya masa yana iya gafarta mishi. Fa kaifa bil umuri allati kanu fiha mujtahidin? Bare kuma gaba ɗaya babu wannan. Idan ana magana akan yaƙi da ya auku a tsakanin sahabban manzon Allah, yaƙi ne da ya auku a dalilin kuskuren fahimta. Kowane sahabi ya yi yaƙin ne saboda riko da wata gaskiya da ya sani daga manzon Allah. Wannan shi ake cewa al-ijtihad. Don haka abin da manzon Allah ya faɗa shine in asabu, in sun dace da gaskiya, falahum ajran, lada biyu ne. Wa in akhtau, idan sun yi kuskure fa, falahum ajrun wahid, har yanzu dai lada guda ne. Kaga kenan yaƙi suka yi da juna, amma kowannen su ya samu lada a wajen Allah. Saboda duk mutumin da ya kuskure ta wajen fahimtarsa yana samun lada. Idan ka dace da gaskiya kuma ladan ka biyu ne, haka manzon Allah ya faɗa. Shine ya ce to wannan kuwa abu ne wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad. Wal khata'u maghfurun lahum, thumma al qadru alladhi yunkaru min fi'lihim ba'dihim qalilun nuzurun maghmurun fi jambi fada'il al-qawmi wa mahasinihim. Idan ma kai la'akari da wasu abubuwa mara daɗi waɗanda suka auku ga sahabban manzon Allah, in ka dubi alkhairin da suka gabatar, sai ka ga cewar ai laifin nasu ma kaɗan ne, ba a ma la'akari da shi. Min al-imani billahi wa rasulihi, kai la'akari da cewar sahabbai suka fara imani da Allah, su suka fara imani da manzon Allah. Wal jihadi fi sabilihi, sahabbai su suka fara jihadi a hanyar Allah. Wal hijra, sahabbai suka yi hijira, suka bar garuruwansu, suka bar iyalai, suka kaura saboda kawai taimakon manzon Allah. Wan nusra, suka ba da agaji ga musulunci. In ba dalilin sahabban manzon Allah ba, wallahi da ni da kai da yanzu ba musulmai ba ne, saboda dalilin su musuluncin ya yaɗu a duniya gaba ɗayansa. Yanzu ba misali muka bayar, tun kafin sahabbai su ƙare har sun karɓa Baitul Maqdisi. Yanzu musulmai nawa suke duniya? Baitul Maqdis a hannun wa yake? Mun iya karɓo shi? To kaga kenan aikin su ba a haɗa shi da namu, imanin su ba a haɗa shi da namu. Ƙoƙarin da suka yi ta wajen yaɗa ilimi, Ibnu Taymiyya ya ce wal ilmin nafi wal amali salihi, yaɗa ilimi da aiki na ƙwarai. Idan ka auna sai ka ga cewar babu mutanen da a tarihin musulunci waɗanda suka dace da irin wannan falala in banda sahabban manzon Allah. Shine ya ce wa man nazara fi siratil qaumi bi ilmin wa basira. Ibn Taymiyya ya ce wallahi ka bi sahabban manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, ka dubi tarihin kowanne, ka yi nazarinsa da basira da ilimi. Wa ma manna Allah bihi alaihi min al-fada'il, da irin falalar da Allah ya ma kowannensu, alima yaqinan annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya'i. Ka dubi tarihin kowane sahabi, ya ce kayi wa Allah adalci. Ka dubi tarihin kowane sahabi da irin falalar da Allah ya bashi, ya ce ka dubi tarihin duniya, kai ka sani in ban da annabawa babu mutane masu darajar sahabban Annabi Muhammad. La kana wala yakun, ya ce ba a taba yi ba kuma ba za a yi ba, ba a taba samu ba. La kana wala yakunu misluhu, ba a taba samun irinsu ba kuma ba za a samu kamar su ba. Wa annahum humus safwatu min quruni hadhihi al-umma allati hiya khairul umam. Idan ana maganar mafi alkhairin al'ummomi, Allah da kansa a cikin Alqur'ani ya ce su ne al'ummar Annabi Muhammad, wa akramuha ala Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne mafi daraja a wajen Allah. Don haka tun da Allah ya halicci duniya, banda annabawan Allah, ba a taɓa samun mutane irin sahabban Annabi Muhammad ba, ba a taɓa samu ba. Kuma wallahi sai dai mutum in bai karanta tarihi ba. Ka karanta tarihi ka san waɗannan mutane zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala ne kaɗai. To sannan in ka dawo ma ka dubi rigimar da ta auku a tsakanin sahabbai, akwai tabi'in da ake kiransa Muhammad bin Sirin, Allah ya mishi rahama. Muhammad bin Sirin babban tabi'i ne, shine wanda ya wanke gawar Anas bin Malik. Shi ya wanke gawar sahabin manzon Allah Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Yana ba da labari, ya ce hajjatul fitina, a lokacin da Allah ya jarabci sahabbai da wannan fitina, Da aka samu yaƙi a tsakanin waɗannan sahabbai, wa ashabu rasulillahi 10,000, ya ce sauran sahabbai da suke da rai sun kai mutum 10,000 a lokacin da rikici ya auku tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Sahabbai gaba ɗaya da suke da rai, in ji Muhammad bin Sirin, tabi'i ne, ya ce sun kai 10,000. Ka san ko nawa ne suka shiga wannan rikici? Ya ce fama hadara minhum mi'atun, mutum 100 ba su shiga wannan rikicin ba, bal lam yablughu 30, waɗanda suka shiga wannan rikicin ba su wuce mutum 30 ba. Waɗanda ma suka shiga wannan rikici, sahabban manzon Allah gaba ɗayansu ba su wuce mutum 30 ba. Sauran fa ba sa hannu a cikin fitinar ba. Ibn Taymiyya ya kawo wannan magana a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujallal na 6, shafin 129, yana cewa wa hadha al-isnad min asahhi al-asanid ala wajhi al-ard. Kuma labarin ingantacce ne. Idan aka ce mutum 10,000 waɗanda suka shiga rikici ba su wuce mutum 30 ba, su kaga ke na sauran ba, sauran sahabban ba su shiga wannan rikicin ba. Waɗannan 30 ɗin su kansu ba su shiga saboda son zuciya ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Kasir a littafin Al-Ba'ithul Hasis, wanda ya kawo sharhin Iktisar Ulumul Hadis, in ka dubi shafi na 155, annahu lam yakun fil fariqayn mi'atun min as-sahaba. Duk sassan mayaƙan da aka samu gaba ɗaya, in ka ƙirga sahabban manzon Allah, ba su wuce mutum 100 ba, in ma sun kai a duka ɓangarori. Amma shi Muhammad bin Sirin ya ce ba su kai mutum 30 ba. Sauran sahabban manzon Allah ba su shiga wannan rikicin ba. To sai ya zama to ka kyamaci dukkan sahabban Annabi Muhammad saboda abin da ya auku a tsakanin wasu 'yan tsirarun sahabbai, kuma su ma kansu ba son zuciya ba ne. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 13, shafin 37, ya ce yana da kyau ka sani, ittafaka Ahlus sunna, duk malaman sunna sun yi ittifaki, ala wujubi man itta'ani ala ahadin min as-sahaba. Duk Ahlus sunna, malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa wajibi ne a hana wani mai sukan wani daga cikin sahabban manzon Allah bisababi ma waqa lahum min zalika. Wato kar ka yadda ka soki wani sahabi saboda abin da ya auku, kar ka yadda. Wannan ittifaqan duk malaman sunna sun tsaya ma haka. Walau Arafa al-muhiqqa minhu, ko da misali zaka karanta tarihi rikici da ya auku a tsakanin waɗannan sahabbai, sai ya zama to ka gane ga mai gaskiya a cikinsu. Walau Arafa al-muhiqqa minhu, baka da ikon sukan ɗaya sahabi din, li'annahum lam yuqatilu fi tilka al-hurub illa an ijtihad. Saboda dukkan su sahabban wallahi babu mai son zuciya, kowannensu yana riƙe da hujja ne, yana riƙe da wata fahimta ce ta Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Wa qad afa Allah ta'ala anil mukhti'i fil ijtihad. Shi da Ibn Hajar ya ce kuma Allah ya gafarta wa mutumin da yayi kuskure ta wajen ƙoƙarin riko da gaskiya. Kana ƙoƙarin riƙe gaskiya sai kai kuskure, Allah ya ce ya gafarta maka. Bal sabata annahu yu'jaru ajran wahidan. Ibn Hajar ya ce kai abin da ma ya tabbata, za a baka lada, ladan nan guda ɗaya. Idan kai kuskure, kana ƙoƙarin kai riko da gaskiya sai ka samu kuskure, to kana da lada guda ɗaya. Wa annal musiba yu'jaru ajrayn, idan kuma mutum ya dace to sai ya samu lada kashi. Wannan shine ladan al-ijtihad. Idan ka dubi Alqur'ani kai ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana, wannan magana ita ta sa malaman suna suka yi ijma'i akan cewar wajibi ne musulmi ya kame harshensa game da aibanta wani sahabin manzon Allah. Me ya faru lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka aka dawo? Manzon Allah ya kusa barin duniya, domin yaƙin Tabuka shine yaki na ƙarshe wanda manzon Allah ya tafi. Sai Allah ya saukar da Suratu Bara'a. In ka dubi aya ta 117, Allah bai yadda manzon Allah ya bar duniya ba sai da ya saukar da wata shaida: laqad taballahu 'alan nabi, Allah ya yafe ma Annabi Muhammad, wal muhajirina, Allah ya yafe ma duk waɗanda suka yi hijira saboda addinin Allah, wal ansari, Allah ya yafe wa musulmai sahabban manzon Allah mazauna garin Madina, alladhina tabau, waɗanda suka bi Annabi Muhammad fi sa'atil usra, a wani lokaci mai wuyan sha'ani suka bi manzon Allah aka tafi yaƙin Tabuka, min ba'di ma kada yazid qulubu fariqin min, baya ga cewar zukatan wani sashi yayi kusa ya karkata saboda nisan tafiya a tsakanin Madina da kuma Tabuka, nisan ya kai iyaka. Amma duk da haka sahabbai sun yi wannan tafiya, wasu ma a ƙasa. Sai Allah ya sake cewa summa taba alaihim, sannan kuma Allah ya yafe musu, innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle Allah in dai game da sahabbai ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai. Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. Ka san ku Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe. Allah ya sani za a samu saɓani a tsakanin sahabban nan, amma Allah ya ce ya yafe musu. Ya ƙara maimaitawa, domin ka dubi wannan aya, saboda yanda kamar Allah madaukake yana martani ne ga wanda daga baya zai ga cewa sahabban nan ba su dace a yafe musu ba. Da farko ya ce laqad taballahu, kaga ya fara da cewa ya yafe, da ya zo ƙarshe sai ya ce summa taba alaihi, sannan kuma ya yafe, kamar yana taukidi ne, yana tabbatar da ya fa yafe din in dai sahabban manzon Allah ne. Saboda ka duk malamin sunna yana hattara game da taɓa sahabban Annabi Muhammad, saboda ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Matukar mutum ba zai bi son zuciya ba. In ka dubi littafin Risala, littafin Risala ta Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda littafin Risala ya shahara. Shi wannan malami ya rasu a hijira ta 310, shekararsa 1134 rabuwarsa da duniya a yau. Mai littafin Risala, Allah ya mishi rahama. Amma in ka dubi littafin Risala za ka ga abin da yake cewa: wa Allah yuzkara ahadun min sahabatin rasuli, kada a ambaci wani daga cikin sahabban manzon Allah illa bi ahsani dhikrin, sai dai ambato mafi kyau, wal imsaku amma shajara bainahum, a kame baki game da rikici da ya auku a tsakaninsu, wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij. Idan akwai mutanen da ya kamata a faɗi magana mafi kyau a kansu, to sahabban manzon Allah. Wa yuzannu bihim ahsanul madahib, idan akwai waɗanda ya kamata a yi musu kyakkyawan zato akan tafarkinsu yana da kyau, to babu shakka sahabban manzon Allah ne. Wa ta'atu li a'immatil muslimin min wulati umurihim wa ulama'ihim wa ittiba'i salafi salih, sai ya ce wa iktifa'u atharihim wal istighfaru lahum. Mai littafin Risala ya ce a nema musu gafaran Allah. Kaga sai ya dace da aqidar salafus salih, duk malaman sunna haka suke faɗa. Haka nan al-Imam al-Qurtubi yana tafsirin suratul Hujurat, ya ce la yajuzu an yusaba ila ahadin min as-sahaba khata'un maqtu'un bihi. Ba daidai ba ne a danganta wani kuskure, a tabbatar da wani kuskure ga wani daga cikin sahabban manzon Allah, maqtu'un bihi, iz kanu kulluhum ijtahadu fi ma fa'al, saboda duk abin da suka aikata ƙoƙarin riko da gaskiya ne, wa aradu Allah azza wa jalla, kuma suna nufin su samu yardan Allah magwaye mai ɗaukaka, wa hum kulluhum lana a'imma, su sahabban manzon Allah gaba ɗayan su shugabanni ne gare mu, wa qad ta'abbadna bil kaffi amma shajara bainahum. Ibada ce ga Ahlus sunna mu kame bakunan mu game da aibanta wani sahabi, wannan ibada ce, inji al-Imam al-Qurtubi. Ta gefen Ahlus sunna, mutum ya tsare harshensa bai aibanta wani sahabi ba, wannan ibada ce. Wa Allah nazkurahum illa bi ahsana dhikri, kamar yadda mai littafin Risala yake faɗa, haka al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, kar mu ambaci wani sahabi face da kyakkyawan ambato, li hurmati suhbati, saboda me? Saboda hurumi da suka samu na cewar sun yi zamani da Annabi Muhammad. Wannan kadai babu shakka babban babban daraja ce. Ka suranta wanda zai yi mafarki ya ga manzon Allah, wannan yinin gaba ɗaya a farin ciki yake.
To ina ga wanda ya zauna da manzon Allah, mutumin da ya taimaki Annabi Muhammad, wanda ya zamanto ya riga mu imani, ya gabatar da ayyukan ƙwarai kafin ma zamanin mu ya zo. Saboda haka yasa suna da wata daraja li hurmati suhba, kuma bari har an samu hani daga bakin manzon Allah, wa anna Allah ghafara lahum wa akhbara bir rida anhum. Ayoyin Alqur'ani sun tabbatar Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su. Idan ka dubi Alqur'ani zaka tabbatar da wannan. Saboda haka idan mutum ya ce zai zagi sahabban manzon Allah, babu shakka hujjar da zai iya samu ya kare kansa babu ita. Don haka haɗari ne babba. Wannan ya taɓa a littafin al-Imam Safarini, littafin da ake kira Lawami'ul Anwar al-Bahiyya, a mujallar da biyu shafi na 385, ya kawo hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan arada Allah ta'ala bi rajulin min ummati khaira, idan Allah ya yi nufin alkhairi ga wani daga cikin al'ummar Annabi, idan akwai musulmi da Allah ya yi nufin alkhairi gare shi, alqa hubba ashabi fi qalbihi, sai Allah ya jefa son sahabbai a zuciyar shi. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, ya zo min hadisi Abdullah bin Mugaffal, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ke cewa, Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah game da sahabbaina, la tattakhiduhum garban ba'di, kada a waye gari kun mai da su target na zagi da batanci a bayan na tafi. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so sahabbai ai saboda soyayya ta yake son su. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, idan mutum ya ki sahabbai to ai saboda ƙina yasa yake kin su. Wa man azahum faqad azani, wanda ya cutar da su to ya cutar da ni. Wa man azani faqad aza Allah ta'ala, wanda ya cutar da ni, wanda ya batanci gare ni to ya batanci ga Allah. Wa man azallaha, duk wanda ya batanci ga Allah fa yushiku an ya'khudhahu, to babu shakka Allah zai kama shi. Wannan hadisin yana da rauni kamar yadda zuwa Da'ifu Tirmizi, hadisi na 3862, yana Da'ifu Jami'i Sagir, hadisi na 2259. Amma al-Imam Safarini ya ce wallazi ajma'a alaihi ahlus sunnati wal jama'a, abin da ahlus sunna suka tabbata akai, fahimtar su ta zo ɗaya, annahu yajibu ala kulli ahadin tazkiyatu jami'i sahaba, wajibi ne ga musulmi, kowane musulmi ya tsarkake dukkan sahabban manzon Allah bi isbatil adalati lahu, ka tabbatar dukkan su suna da adalci. Me yasa? Saboda in ka ce dukkan su ba su da adalci, ko ka ce ba su da adalci, ka ƙaryata Allah. Alqur'ani da kake karantawa, Allah ya tabbatar ya yarda da su. Shin Allah zai yarda da mutumin banza? Saboda haka yasa in kana so ka tsira, to ka yarda cewa sahabban manzon Allah masu adalci. Kuma in ka dubi duniya kanta, wallahi in banda aikin sahabbai da musulunci an ga bayansa tun daɗewa. Manzon Allah yana barin duniya, aikin da sahabbai suka ɗauka kenan, daga wanda ya tafi yaƙi 30 sai mai 40 sai mai 50. Ni na tabbata kai ko ɗaya baka tafi ba yanzu, guda ɗaya dai tukun baka yi ba. Daga wanda ya tafi gabacin duniya ba a kai ƙarshen sahabban manzon Allah ba sai da musulunci ya isa China, sai da musulunci ya isa Rasha, sai da Allah ya sa aka karɓe Baitul Maqdisi, aka waye gari a duk duniya babu wanda yake zama barazana ga addinin musulunci. Wallahi sahabbai su kare ba sai da aka waye gari duk duniya babu mai ƙarfin musulmi, babu wanda ya isa ya taba musulmi ya kwana lafiya. To dalilin da yasa kaga kenan yanzu ake ƙyale mu, saboda in ka taba musulmin gabas akwai wani a yamma, in ka taba na yamma akwai wani a kudu, akwai wani a arewa. Musulman suna da yawa saboda me? Aikin suwaye? Aikin sahabban Annabi Muhammad. Shine ce wal kaffi an ta'ani fihim. Aqidar ahlus sunna ita ce mutum ya kame bakinsa kada ya suka ga sahabbai, wa sana'i alaihim, ka riƙa yabo ga sahabban manzon Allah. Faqad asna Allah subhanahu alaihim, Allah ya yabi sahabbai fi iddati ayatin min kitabil aziz, ayoyi da yawa a cikin littafin Alqur'ani, ala annahu Law lam yarid anillahi wala an rasulihi fihim shay'un. Al-imam Safarini ya ce kai ka aji a ce ba a taba samun aya ba, ba a taba samun hadisi daga manzon Allah ba, la aujabatil halu allati kanu alaiha. In ka dubi rayuwarsu kadai, wallahi kai ka sani babu mutane kamar su idan za ka yi adalci. Min al-hijra wal jihadi wa nusrati ad-din wa bazl al-muhaj wal amwali wa qatl al-aba'i wal auladi wal munasahati fi ad-din wa quwwati al-iman wal yaqini al-qat'u bi ta'dilihim. Ka dubi rayuwarsu, an kashe iyaye, an kashe 'ya'ya, an raba su da mata, sun yi ƙaura, sun rabu da dukiyarsu kawai saboda addinin Allah. A ce waɗannan su ne abin zagi ga musulmi, sai dai kafiri. Haza mazhabu kafatil umma, wannan shine tafarkin dukkan al'ummar manzon Allah. Wa man alayhi al-mu'awwil min al-a'imma. Al-imam Safarini ya ce in ka dubi tarihin musulunci tun tsawon addinin musulunci shekara 1400, duk wani malami da ake la'akari da iliminsa a tarihi, to abin da na faɗa shi yake faɗa. Idan ka ga wanda ya faɗi saɓanin haka, to ba a san ba da shi ba. Wannan ya zo a kitabu sunna na Abdullahi bin Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. Kitabu sunna na al-Imam Ahmad ya kawo shi a mujallar nabi shafi na 536 har zuwa shafin 592. Al-Imam an-Nawawi a sharh sahih Muslim yana juz'i na 16 shafi na 93 ya ce wa'alam, ya kamata ka sani, anna sabba sahaba, zagin sahabba annabi Muhammad, haramun min al-fawahish al-muharramati, haramun ne kuma yana daga cikin alfasha. Kaga kenan ba ƙaramin haramun ba, haramun ne babba. Alqadi Iyad yana cewa sabbu ahadihim min al-ma'asi, zagin ɗaya daga cikin sahabbai yana daga cikin ayyukan sabo al-kaba'ir. Wa mazhabuna wa mazhabul jumhur, abin da akasarin malaman sunna suka tabbata akai shine annahu yu'azzar wa la yuqtal, ba a kashe mutum saboda ya zagi sahabban manzon Allah. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Amma babu shakka yu'zar, yani yu'azzaru, za a hore shi kenan, ana iya masa wani hukunci amma ba wanda ya kai ga kisa ba. Amma ta sashin mazhaban al-Imam Malik ba, saboda al-Imam Malik yana da tsanani game da sahabban Annabi Muhammad, aka samu masu bin mazhaba ta Malikiya, ba'dun Malikiya, bi annahu yuqtal, hukuncin kisa ne akan wanda zai zagi sahabban manzon Allah. Akwai wannan fahimta. Kaga yake nuna maka hadarin mutum ya zagi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na ƙarshe, wato shine maganar malamin, ya ce hujja ta biyu, inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka, nazara ila ahli Badar, Allah maɗaukaki ya dubi waɗanda suka halarci yaƙin Badar, fa qala, sai ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama, fa inni qad ghafartu lakum, saboda na gafarta muku. Wallahi wannan ba ƙaramar daraja bace ga sahabban manzon Allah, wannan ba ƙaramar daraja bace. Kuma hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Muslim. Allah ya ce in dai ka halarci yaƙin Badar, to je ka aikata abin da ka ga dama don na gafarta maka. Kaga kenan gafaran baya ta shafi gaba. Na gafarta maka, don haka gaba ma je ka yi abin da za ka yi. Wato wannan ya samu sababi na saukar Suratul Mumtahina, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. In ka dubi Fathul Bari, Kitabul Magazi, a mujallar 9 shafin 381. Asali an samu yarjejeniya a tsakanin Annabi Muhammad da Qurayshawa, mutanen Makka. An kulla alkawari alladhi waqa'a bil Hudaybiyah. An kulla alkawari za a zauna lafiya a tsakanin musulmai da mutanen Makka. Kaga an yi yaƙe-yaƙe, an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhud, an yi yaƙin Al-Khandaq. To su Qurayshawa sun gaji, saboda haka suka nemi a rubuta sulhu. Aka yi sulhu da manzon Allah. To amma wannan sulhu an rubuta akwai sharadi. Wannan ya taho a Sahih Bukhari, babu gaswatil fathi wa ma ba'atha Hatib bin Abi Balta'a ila ahli Makkah.
Falamma ajma'a Rasulullahi al-masir ila Makka, ana nan sai mutanen Makka suka warware alkawarin da aka yi, wannan sulhu na zaman lafiya, sai suka warware. To tunda sun warware wannan sulhu, kaga kenan yaki ya dawo. Manzon Allah sai ya sha ɗamarar zai tafi yaki, zai yaki Makka, zai yaki mutanen Makka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan yaki, kuma abu ne wanda an bar shi sirri saboda mutanen Makka kar su sani, sai Hatib bin Abi Balta'a, wani sahabin manzon Allah ne, Hatibu bin Abi Balta'a, sai ya rubuta takarda ya aika wa mutanen Makka, yukhbiruhum bidhalika, yana ba su labari, ai ga Annabi Muhammad zai taho Makka da yaki, kuma yana cikin sahabban manzon Allah. Summa atahu imra'atan min Muzaina, ya kira wata mace ya ba ta wasiƙa, ya ce ga wasiƙa ki kai wa mutanen Makka. Ita wannan mata ta ɗauki wasiƙa ta tafi da shi. Wasiƙar, abin da ke cikin wasiƙar ma an sani, abin da ya rubuta shi ne: amma ba'adu ya ma'ashara Quraishin, fa inna Rasulallahi ja'akum bi jayshin kallayli yasiru kasayli, fa wallahi law ja'akum wahdahu lanasarahu Allah wa anjaza lakum wa'dahu, fanzuru li anfusikum. Iyakan wasiƙar kenan. Sai ce wassalam. Da kaga wasiƙar yana cewa ya ku mutanen Makka, manzon Allah, kaga yadda ya kira shi, fa inna Rasulallah, manzon Allah, ja'akum bi jayshin kallayli, yana tafe zai zo Makka da runduna, yawan mutanen kamar duhun dare. Zai taho da mutane yawan su ya kai duhun dare, yasiru kasaili, kuma tafiyar da zai yi, saurin tafiyar kamar tafiyar ambaliyar ruwa. Saboda ka in ya tashi daga Makka iso Madina, isowarsa Makka ba zai daɗe ba. Sai ya ce fa wallahi, na rantse muku da Allah, ta yadda za ka gane ba munafiki ba ne. Ya ce lau ja'akum wahdahu, da annabi zai zo shi kadai ba kowa, la nasarahu Allah, wallahi Allah zai bashi nasara, wa anjaza lahu wa'dahu, kuma Allah zai tabbatar da alkawarin da ya mishi. Ashe kaga ba munafiki ba ne. Yace fanzuru li anfusikum, saboda haka ni dai ina ga muku, ku dubi matsayin ku, ku dubi halin da kuke ciki. Wassalamu. Sai ba ta wasiƙa. A wannan yana Sahih Bukhari, kitabul jihad wa siyar, babul jasusi. Ubaidullah bin Abi Rafi'in ya ba da labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib yana cewa ba asali Rasulullahi ana wa Zubair wal Miqdad bin al-Aswad. Manzo Allah sai ya kira Sayyidina Ali, Az-Zubair bin al-Awwam, al-Miqdad bin al-Aswad, dukkan su suna cikin asabiqun al-awwal, manyan sahabbai da kuma waɗanda suka fara musulunta. Manzo Allah sai ya ce musu in taliqu hatta ta'tu rawdata khakhin fa inna biha dha'ina. Maza ku hau doki, ku yi sukuwa, ku yi sauri, ku isa wani guri. Sai manzo Allah ya faɗi sunan gurin. In kun isa za ku tarar da wata mace, wa ma'aha kitabun, akwai wasiƙa a tare da ita, fakhuduhu minha, ku karɓe wasiƙar ku dawo da shi. Wannan ba mu'jiza bace ga manzon Allah? An yi abu a ɓoye, an tura saƙo. Fantalaqna, sai na Ali ce muka kama tafiya, ta'ada bina khailuna, muna sukuwa da dawakanmu, hatta ta haina ila rauba, har dai muka iso wannan guri da manzon Allah ya faɗa. Fa idza nahnu bi dha'ina, sai ga mace kuwa akan raƙumi kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Shine al-Imam an-Nawawi yana sharhin wannan labari a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 16, shafi na 55, ya ce sunan matan Saratu, maulatun li Imran bin Abi Sayfiyyin al-Qurashi, har sunanta an sani. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wa fi hadha mu'jizatun zahira li rasulillah. Babu shakka wannan mu'jiza ce a bayyane ga manzon Allah, mu'jiza ce dan babu wanda ya sani, amma gashi annabi Allah ya sanar da shi. Wa fihi hatku askarin jawasis bi qira'ati kutubihim, sawa'un kana rajulan aw imra'a. Wannan shi ya nuna cewar ana keta al'amarin wato ɗan leƙen asiri. Wa fihi hatku sitr al-mafsada idza kana fihi maslaha. To shi yadda Abu Abdurrahman As-Sulami ya ba da labari, riwaya ta Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce lokacin da manzon Allah ya aike mu, a riwaya ta biyu, Da Sayyidina Ali da Abu Marsadin Al-Ganawi, sunan shi Kannaz bin Husayn. Sannan akwai Az-Zubair bin Al-Awwam. Wa kulluna farisin, kowa yana kan doki. Manzo Allah ya ce maza maza ku je, za ku ga wasiƙa tare da wannan mata. Lokacin da suka iso, Sayyidina Ali ya ce mata akhrijil kitaba, fito da wasiƙar da aka baki. Sai ta ce ma ma'i min kitabin, ni ba wata wasiƙa tare da ni. Suka ce la tukhrijannal kitaba aw la tulqiyanna siyaba, ko dai a ba mu wasiƙa ko mu yi wa mutum tsiraici. Ba su saba maganar manzon Allah. Ko dai ki ba da wasiƙa ko za mu cire miki tufafi filla filla, sai mun nemo inda wasiƙar na yake. Fa akhrajat, sai ta fitar da wasiƙa min iqasiha, ta yi kitso ta sa wasiƙar, sannan ta jefa shi ta baya, nan ma kuma ta yi ɗamara da shi, babu mai iya sani in ba Allah ba. Fa ataina bihi rasulullah, sai gashi mun iso Madina, mun zo da wasiƙa ga manzon Allah. Fa idza fihi, sai ga wasiƙar aka buɗe, manzon Allah ya karanta, min Hatib bin Abi Balta'a, da suna komai a rubuce. Wannan wasiƙa daga Hatib bin Abi Balta'a ne ila unasin min al-mushrikin min ahli Makka, ya aika ma wasu mutane kuma kafirai ne mutanen Makka, yukhbiruhum bi ba'd amri rasulillah, yana ba su labarin abin da annabi yayi shirin zai yi. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya kira Hatib bin Abi Balta'a ya ce ha ya Hatib, ma haza? Ya kai Hatib, menene wannan? Sai Hatib bin Abi Balta'a ya ce ya rasulullah, la ta'jal alai, kar ka min garaje. Yace ya rasulullah, kada kai min garaje. Inni kuntu imra'an mulsaqan fi Quraish wa lam akun min anfusiha. Ni ba mutumin Makka ba ne ba, ni kuma ba na cikin Qurayshawa, amma akwai iyalai na a tare da su. Yace yukhbiruhum bi ba'd, ya ce abin da yasa ne wa kana ma'aka min al-muhajirin lahum qarabatun bi Makka, kamar kai akwai almuhajirun, duk almuhajirun din da suka hijira daga Makka suna da yan uwa, amma ni ba ni da wasu yan uwa a garin Makka. Yahmuna bihi ahlihim wa amwalihim, waɗanda za su iya kare musu dukiya. Fa ahbabtu idza fatani zalika min an-nasab fihim, tunda ni bani da dangantaka na Qurayshawa da su, an attakhidha indahum yadan, bari in yi wani abu wanda zai sa ni ma a tsare min iyalai, yahmuna biha qarabati, za su tsare min iyalai, saboda idan aka ce an faɗo gari da yaƙi, to ba sai abin da ya faru, babu mai iya kimanta ta'adin da zai faru. Wa ma fa'altu kufran wala irtidadan, abin da na yi wasiƙar da na rubuta ba kafirci na yi nufi ba, kuma ban yi ridda ba, wala ridan bil kufri ba'da Islami, ban ma yarda da kafirci ba tun da na musulunta. Sai manzo Allah ya ce laqad sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, da'ani adribu unuka hadha almunafiq, ka banni in filla kan wannan munafiki. Wato shi manzo Allah, sai na Umar yana ganin kai abin barnar tayi yawa a ce an yafe ma wannan mutum, kuma gashi ya tabbata munafiki. Sai manzo Allah ya juya ya kai sun ya kalli Sayyidina Umar, ya ce innahu qad shahida Badran, Hatib bin Abi Balta'a fa ya yaƙin Badar, ya kai Umar. Wa ma yudrika, kai Umar baka ma sani ba, la'alla Allah an yakuna qad ittala'a ala ahli Badrin, Allah ya tsinkaye mutanen Badar ya ce musu i'malu ma shi'tum, ku yi duk abin da kuka ga dama, faqad gafartu lakum, saboda na gafarta muku. Manzo Allah yake gaya masa na Umar, ka duba abin da Hatib ya aikata, amma manzo Allah yake cewa ai Allah ya ce ya gafarta wa wanda ya aikata yaƙin Badar. Akwai riwaya da ta zo, manzo Allah ya ce masa alaysa qad shahida Badran? Lokacin sai na Umar ya ce a bashi damar ya filla kansa. Manzo Allah ya ce ashe Hatib bai halarci yaƙin Badar ba? Kala sai na Umar ya ce bala, ƙwarai kuwa, walakin lahu nakasa, ko da ya halarci yaƙin Badar yanzu da ya warware. Zahara a ada'aka alaihi, saboda gashi ya taimaka wa makiyanka. Shine manzon Allah ya ce to Allah ya ce in dai mutum ya halarci yaƙin Badar ya abin da ya ga dama.
Wato babu shugaba kamar manzon Allah, babu mai haƙuri irin na manzon Allah, babu mai hikimar gudanar da al'amura kamar Annabi Muhammad. Kaga shi Allah ya sanar da gaibi game da labarin wasiƙa. Manzon Allah ya kira wasu, ya tura, aka dawo da wasiƙa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi garaje na aiki da zuciyarsa ba, sai da ya kira Hatib ya ce, "Ma haza, me wannan?" Da ya bashi bayani, manzon Allah ya ce, "Laqad sadaqakum," gaskiya ya faɗa muku. Allah ka sa mu iya koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, kuma yana Sahih Muslim fi kitab Fadail Sahaba. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim yayi, babu min fadail ahli Badr radiyallahu anhum, da kuma qissatu Abi Hatib bin Abi Balta'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.